Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Shauƙin So, wanda Miss Sadauki ta wallafa. Kaka ta kalle shi ta ce, "Mu je ka ji ɗan kalle na, ai wannan uwar taku ta fiye mugunta." Cikin jin haushi ya ce, "Ba na so kaka, kar ki sake zagin Anya, kin ga bata yi miki komai ba ko? To ni me na yi mata take min hassada?" Ya ce, "Ita ba hassadar ki take yi ba, kawai ba ta so ina zuwa talla ne. So take na yi karatu na zama likita." Kwafa kaka ta yi suka ci gaba da tafiya har suka iso kasuwa, dama babu wani nisa. Tun kafin su zauna customers suka fara zuwa. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci kaka ta fara ciniki don har ta kusa sayarwa. Sai habaici take yi wa sauran masu sai da furar. Sanin hali ya sa babu wacce ta tanka mata. Wani mai mota ne ya faka kusan kullum sai ya zo sayan fura. Wani bi a nan ake dama masa ya sha, wata rana kuma sai ya tafi da kayarsa. Washe baki kaka ta yi tana amsa sallamar da ya yi, don ba ƙaramin burge mutanen yake yi ba, saboda idan ya sayi fura sai ya ce ta riƙe canjan ta saya wa jikanta wani abu. Shi kansa Tajuddin sosai yake son mutumin wanda ya ce sunansa Umar. ₦2,000 ya ba da ya ce a dama masa fura a sa madara da siga. Fura kaka ta shiga damawa yayin da Tajuddin ya fita sawo madara da siga. Bayan ta gama ta miƙa wa Tajuddin ya kai masa cikin mota. Ɗaya gefen ya buɗe masa sannan ya karɓi robar da aka zuba furar. Ƙatuwar wayarsa ya ba wa Tajuddin yana game sai dariya yake yi. Sai da ya sha ya ƙoshi sannan ya bashi sauran ya shanye. Sai yamma liki sannan suka ka suka shigo. Sanda zuwa Baffa ya yi mata ta amsa tana mai cewa, "Yauwa ga cefanen gobe nan, shinkafa da wake za a yi mana da rana, da dare kuma a yi tuwon laushi. Tunda ni nake kawo cefane sai abin da nake so." Baffa dai bai ce komai ba sai kwala wa Saude kira da yayi. Sanda zuwa, Saude ta faɗa tana mai sunkuyar da kanta ƙasa. "Riƙe a barki, bayan kin gama cin mutunci na ɗazu shine yanzu kike wani sunkuyar da kai saboda munafunci, to ba na so." Kallon kaka Baffa yayi ya ce, "Haba mama, gaishe ki fa tayi, ai sai ki amsa kafin ki ɗora da faɗin naki ko?" "Na ƙi na amsa ɗin, ina ce saboda Tijjani ne ta yi min rashin kunya," cewar kaka tana hararar Saude. Gefe Tajuddin ya zauna ya shiga duba kayan wasar da Umar ya siya masa. "Tijjani, wannan karan dai babu wanda zaka baiwa kayanka, dan ba zan bari ka rarraba su ga waɗanda uwarsu san bata da mutunci ba." Bata rai Tajuddin yayi ya ce, "Ai dai ƙannena ne, kuma na ce miki ki bar zagin uwata ban so." Yanda ya kicin kicin da fuska ya sa kaka dangware masa kai ta ce, "Na ji ɗan gaban goshi, uwar taka ce sai da haka." Washe gari ta kama Litinin kuma rana ce ta komawa makaranta. Tunda asubar fari Anya ta yi wa Tajuddin wanka, dan yau ne za a rubuta sunansa cikin jerin ɗalibai. Murna fal ransa ganin an saka masa sabbin kaya kuma za a kai shi makaranta. Duban mahaifiyar tasa yayi wacce ita ma kallo guda za ka yi mata ta gane tana cikin farin ciki. A zuciyarta kuma murna take yi Tajuddin zai rabu da talla zai fara karatu. Kaka ce ta leko tana goge kwalla ta ce, "Dama ni tuntuni na san kin shanye baffan yara, dan tsabar makirci shine kika saka shi a ɗaki kika kitsa masa a kai Tijjani makaranta dan bakin ciki ko?" Kaka ta ƙara she magana tana rusa kuka. Da sauri baffa ya shigo kafin ya kai ga yin magana kaka ta ce, "In dai na isa da kai, kar ka sake ka kai Tijjani makaranta, a bari har nan da wata shekara. Duka duka nawa yake?" Da to kawai Baffa ya amsa yana ficewa daga gidan rai a jagule. Dan kwata-kwata mahaifiyar tasa ba ta kyautata masa, kullum sai ta yi masa katsalandan a cikin al'amuran iyalinsa. Hannun Tajuddin kaka ta ja suka fita daga ɗakin, nan ta yi ta kwantar masa da hankali har da bashi kuɗi. Abinka da yaro dandanan ya manta da wani son zuwa makaranta. Lokacin zuwa talla na yi, kaka ta ɗauki ƙwaryar fura ta ba Tajuddin bokitin nono kamar kullum suka nufi kasuwa. Can nesa da inda kaka take sai da fura Umar ya yi fakin ya fito waya a makale a kunnensa. Ya jingina a jikin mota da hannu ya yi wa Tajuddin alama da ya zo, wanda ya tsayar da motar ya ƙure shi da idanu. Da sauri ya miƙe ya nufe shi da murna. Kuɗin farar da zai sha ya bashi, da gudu ya kai wa kaka nan ta bashi kuɗi ya sawo madara. Ganin ya tafi ya sa Umar shigewa mota ya bi bayansa. Tajuddin na tsakar tafiya ya ji hon, tsayawa ya yi da nufin mai motar ya wuce sai ya ga Umar ne. Sit ɗin gaba ya buɗe masa ya shige yana murna. Shi kuma Umar ya danna wa motar wuta suka fara gudu ba ƙaƙƙautawa. Cikin gajiya da gudun da suka yi Tajuddin ya dube shi ya ce, "Wai ina za mu je ne? Kaga fa muna ta wuce shaguna inda ake sayar da madara." Murmushi Umar ya ce, "Kar ka damu, wannan tafi kowace kyau kuma ina son sawowa da yawa ne. Ta yanda kai ma kullum zaka dinga shan guda 5 a wuni ko baka so." Baki Tajuddin ya washe cike da Murna ya ce, "Ina so mana, amma ita kaka ba za ka saya mata ba?" Ya ce, "Zan siya mata mana, har da duk 'yan gidanku." Shiru Tajuddin yayi yana kallon hanya, yanda garin Yamai ya tsaro kai ka ce ƙasar waje ne. Barci ne ya kwashe Tajuddin tun yana saka ran tsayawa har ya gaji yayi lamo. Ya fi minti 30 yana barci sannan ya farka, amma abin mamaki sai ya ga har lokacin motar gudu take yi kuma sun baro cikin gari sun fara shigowa daji. Cikin alamun tsoro ya kalli Umar yayi narai-narai da idanu ya ce, "Kamar da ni wurin kaka." Wani banzan kallon Umar ya watsa masa wanda ya sa shi fashewa da kuka. Bai hana shi ba, hakan ya sa ya ci gaba da rera abinsa yana kiran sunan kaka. Wata uwar tsawa ya daka masa ya ce, "Yi min shiru ko na jefar da kai a waje zaki ya cinye naman jikinka." Tsit Tajuddin yayi ya haɗiye sauran kukan sai hawaye kawai ke zubo masa. Ana kiran sallar la'asar suka shiga Doso. A wani ɗan ƙaramin gida yayi hon aka buɗe masa. Hannun Tajuddin ya ja suka nufi ciki bayan ya faka motar. A falo suka zauna. Bayan wani lokaci kuma sai ga wani alhaji ya fito. Gaishe shi yayi cikin ladabi ya amsa yana kallon Tajuddin wanda idansa suka ɗan faɗa saboda doguwar tafiyar da suka yi. "Yaya sunanka?" Shi ne abin da alhajin ya tambaya. Shiru yayi ya ƙi bashi amsa don ya zuwa lokacin duk da yake yaro ne ya san ba sayan madara ba ne ya kawo su. Wanka Umar ya shiga yayi kafin a gabatar masa da abinci. Cikin plate ya zuba wa Tajuddin ya karɓa ya fara ci don yunwa yake ji sosai. Bayan sun gama ne ya karɓi sako a wurin Alhaji sannan ya ja hannun Tajuddin suka nufi mota inda ya ajiye ta. Titi ya hau nan ma ya shiga ba motar wuta. Bai tsaya ba sai da dare yayi. Ya fiddo abinci suka ci suka kwana a cikin motar. Da gari ya waye kuma suka ci gaba da tafiya. Daidai maraba da baki ta Maraɗi suka tsaya ya buga waya. Babu jimawa wani ya zo ya karɓi motar da suka taho da ita. Taxi ya tara aka yi da shigowa da su cikin gari. Daga nan kuma suka nufi tashar mota. Motoci duk sun cika har zai juya sai ya ji wani mutum yana waya yana cewa Jos zai je. Ai da sauri ya ƙarasa gurin sai ya nemi alfarma idan babu damuwa su tafi tare, idan ya so shi zai ba da na mai. Ba tare da wata matsala ba mutumin ya ce ya amince. Katuwar mota ce irin wadda ake lodi. Kujerar kusa da driver ya zauna tare da ɗora Tajuddin a saman cinyarsa. Sai da suka kwana suka wuni amma ko kamshin Jos ba su jiyo ba. Bangare guda kuma har an saba tsakanin Umar da Jin. Suna tsakar tafiya Tajuddin ya aza kukan yunwa yake ji. Umar ne ya sauka ya nemo masa abinci sai aka yi rashin sa'a yayi hatsari akan hanya. Tun Jin yana jiran sa har ya fidda tsammani. Kuka Tajuddin ya fashe da shi yana cewa, "Dan Allah ka kai ni wurin kaka, ni ba na son nan." Cikin gurɓatacciyar Hausar sa ya ce, "Wace ce kaka? Ko wancan da ya tafi?" Kai Tajuddin ya girgiza masa ya shiga yi masa bayani. Zufa ce ta karyo wa Jin dan ko shakka babu ya gano sato yaron Umar yayi. Cikin son kwantar masa da hankali ya bashi biskit, yayi masa alƙawarin zai kai shi wajen kaka. Cike da murna Tajuddin ya fara cin biskit ɗin, shi kuma Jin ya ci gaba da tuƙi har suka iso Jos. Wani tangame mai gida suka tsaya. Tun isowarsa mutanen gidan waɗanda duk maza ne suka fito kowanne da marmashi akan fuskarsa. Tsaye Tajuddin yayi yana kallon jama'ar waɗanda kusan kamar su guda haka ma tsayin su. Hannunsa Jin ya kama suka ƙarasa ciki. Fuskarsa dattijan cikinsu ya shafa yana mai ɗan rage tsayinsa ya ce, "Ina ka samo wannan kyakkyawan yaron?" Ya faɗa yana kallon Jin shi kuma ya musu bayani. Cike da jin tausayin Tajuddin duk suka shiga taɓa kansa suna masa murmushi. "Ya sunanka?" Dattijan ya tambaya lokacin da suke shigewa babban falon gidan. Tajuddin ya bashi amsa. "To daga yanzu za mu dinga kiran ka Didin, kaji ɗan kyakkyawan jika na?" Kai Tajuddin ya ɗaga yana murmushi wanda shi kansa bai san ko na menene ba. A can ya mai kuwa wajen mintuna 30 kaka na jiran Tajuddin amma shiru. Inda Umar ya tsaya da mota ta kalla da niyyar ta yi masa magana wayan babu shi babu mota. Maimakon hankalin kaka ya tashi sai cewa ta yi, "Kaga ɗan albarka mai tunani, ya ga Tajuddin ya daɗe shine ya bi min sawunsa." Ta faɗa tana mai rufe farar da ta dama wa Umar da murfi. Can wasu mintuna ta riƙe haɓa ta ce, "Yau ni na gaganta lalle daga bin sawun yaro ba kai babu shi." Ta kusa da ita ce ta tambaya ta ce, "Ni kam Delu lafiya kike ta surutu ke kaɗai?" "To ba dole in yi surutu ba, tun ɗazu Tijjani ya tafi sayan madara har yanzu bai dawo ba. Kuma shi ma Umarorin haka." Ido ta fiddo waje ta ce, "Kar dai ki ce mai motar nan da yake zuwa sayan fara." "Eh mana shifa, bari ki ga dai na je na dubo su da kaina, kila suna can shagon ne suna sayan kayan makulashe. Sun bar ni a nan ina jiran zuwar su." Cewar kaka tana mai tashi ta tafi gurin mai madarar da kullum Tajuddin yake sayowa. Bata jima ba ta dawo hankali a tashe tana goge kwalla da haɓar zani ta ce, "Ka rufa min asiri Umaruru, ka dawo min da jikana. Wayyo Allah ne Delo." Kafin wani lokaci wurin ya kace me kowa sai tofa albarkacin bakinsa yake yi. Da yawan mutane gani suke yi san banzar kaka ne ya jawo haka, yayin da ɗan Ladi ke ta ƙara maimaita cewa ya ga lokacin da Umar ya saka Tajuddin a mota ya wuce a guje. Shaƙe shi kaka ta yi ta ce sai ya fito mata da jika, ai da shi aka haɗa baki. Da ƙyar aka karɓe shi a hannunta, zaman yan bori ta yi ta fasa ihu tana faɗin, "Wayyo ni Delu, me zan ce wa Halliru idan na koma gida? Allah ya tsine wa Umaruru, Allah ya gama ka da bala'in duniya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku cece ne ku karɓo min jika na dan Allah." Sosai kaka ke kuka. Ganin haka aka tsayar da mai taxi aka saka ta a ciki tare da kayan sana'arta, sai watar ta shiga domin raka ta gida. A tsakar gida suka tarar da Anya hannunta dafe da saitin zuciya. Halimatu na kuka amma ta kasa.
Ɗaukar ta saboda lugude da faɗuwa da gaban ta ke yi. Tun kafin su shigo kukan kaka yayi musu sallama, da azama ta miƙe ta nufi waje. Kicibis suka yi da kaka wacce ke kokawa. An saka ta gida amma Fafur ta ce ba za ta shiga ba sai da Tijjani. Ina Tajuddin ɗin? Anya ta tambaya, murya na rawa, zuciyarta na tsinkewa. Ya tafi da Tijjani na, ya tsere da shi. Kaka ta faɗa cikin kuka. Kafin su ankare sai ji suka yi Anya ta yanke jiki ta faɗi. Kukan kaka ne ya ƙaru, tana mai kwance kwagirin ƙugunta ta fiddo da waya tana cewa, na shiga uku na, ungo kira min Halliru. Mai taxi ya karɓa nan da nan ya kira Baffa. Babu jimawa sai gashi cikin tashin hankali. Ciccibar Anya yayi ya saka ta a cikin taxi suka nufi asibiti. Kaka kuwa sai kuka take yi, har roƙon likitan ta yi ya bata gado a yi mata allurar bacci ko za ta ji sanyi a cikin ranta. Sai da Anya ta sha ƙarin ruwa sosai kafin a samu ta farfaɗo. Hawaye ne ke zuba akan fuskarta, tana jin abin kamar a mafarki. Tun tafiyar su kasuwa take jin faɗuwar gaba, ashe ibtila'in da zai faɗa mata kenan. A hankali ta fara motsa baki tana faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Sai ta rintse ido tana mai ci gaba da yi masa addu'a a zuci, tana mai roƙon Allah kar ya bashi ikon cutar da Tajuddin. A can Maraɗi kuwa kwance take bisa darduma, hannunta riƙe da carbi tana ja. A zahiri tasbihi take yi, amma a zuci tunanin Malam Nur ne fala cikin ranta. Sallama wani yaro ya ce, wani ya ce a kirawo masa Nazifa. Gabanta ne ya faɗi kafin ta ce wani abu inna ta ce, je ka ce tana nan zuwa. Kafin ta kalli Nazifa wata tashi zaune ta ce, ki tashi mana ki ga ko wane ne. To inna, ta faɗa tana mai miƙewa ta saka takalmi. A can ƙarƙashin wata itaciya ta hango shi, sanye yake da wani farin yadi, ya taje sumar kansa sai walƙiya yake yi. Baƙin gilashi ne a idanuwansa. Sai da ta yi wata sassanyar ajiyar zuciya kafin ta ƙarasa gurinsa, bakin ta ɗauke da sallama. Tare da sahibata abin alfahari na, shine abin da Malam Nur ya faɗa. Rufe fuska ta yi da hijabi alamun jin kunya kafin ta ce, ya gida, ina maman da su Bilkis? Kwaɓe fuska Malam Nur ya ce, shine ni ba za ki tambaye ni yaya nake ba, to duka lafiyar maƙalau. Nazifa ta ce, la, to ai kai ga ka a gabana ko? To na ji ya kake? Bai ba ta amsa ba sai kallon ta dai tsaya yana yi. Hakan yasa ta sinne kai ta fara wasa da yatsun hannunta. Murmushi yayi dan kunyarta na ɗaya daga cikin abin da yasa yake santa. Ya dai bebin Nur? Ba tare ta ɗago ba ta ce daidai. Okay, shine kuma kika ƙyale ni? Yanda yayi maganar a shagwabe yasa ta yi saurin ɗagowa ta dube shi. Ta ce, kuma ni za a yi wa shagwaba? Tsayuwarsa ya gyara tare da cewa, eh mana, idan ban yi miki ba to wa zan yi wa? Tana shirin yin magana yaya Dalhat ya karyo kwanan layin wanda karar tsohon babur ɗinsa ne ya shaida mata da zuwansa. Yanda Malam Nur ya ga ta firgita ne ya sa shi kallon Dalhat wanda ya ajiye mashin ɗin a ƙofar gida ya doso inda suke. Ke wuce maza gida, kai kuma wa ya baka izinin zuwa har da zaka wani faka mota kana wanke kwanyarta da ƙarya salon ka yaudare ta ko? Shine abin da Dalhat ɗin ya faɗa cikin ɗaga murya tun kafin ya iso inda suke. Cikin rawar murya Nazifa ta ce, yaya. Wata uwar tsawa ya daka mata tare da nuna mata gida. Da gudu ta ruga tana mai fashewa da kuka. Sallama Malam Nur yayi wa Dalhat yana mai miƙa masa hannu alamun su yi musabaha. Wani banzan kallo yayi masa tare da ɗaga masa hannu ya ce, bara barka, abin da zan faɗa maka ka fita hanyar ƙanwata, kar na kuma sake ganin ka anan. Murmushi Malam Nur yayi ya ce, babban yaya kar ka yi min haka mana, ai dukkan wanda ya ce yana son naka ya gama maka komai a duniya. Ya faɗa yana ɗan jan gemunsa. Taɓe baki Dalhat yayi ya kuma cewa, ni ba za ka yaudare ni ba da salon ustazancinka, kuma ba zan bari ka yaudari ƙanwata ba. Idan da gaske kana son ta ai sai ka turo magabatanka ko? Yana gama faɗin haka ya juya ya shige gida ba tare da ya tsaya jin ta bakin Malam Nur ba. A tsakar gida ya tarar da ita a kwance tana kuka, gefenta kuma inna ce take rarrashinta. Da sauri inna ta miƙe tana kallon Dalhat wanda sai kumbura yake yana batsewa. Yace, inna me yasa zaki barin ta fita zance yanzu saboda Allah salon a dinga yi da ni ana cewa ban bata tarbiyya ba? Ido na ganin ido ta fita zance duk wanda ya wuce yana kallanta, kuma abin takaici wai dan masu kuɗi. Saurin katse shi inna ta yi ta ce, idan ban barta ta yi zance ba kai ne zaka aure ta? Nace kai ne zaka aure ta Dalhatu, ko kuwa kai baka ga girma take yi bane? Shi wanda ka kora din ka san wane ne? Malamin su ne na makaranta wanda take faɗa maka ma saboda karatun da ya ware yake koya mata na musamman sauran ɗalibai ke jin haushinta. Ina ce kai ma da kanka har daɗi ka ji ganin tana samun ilimin ko? Wani irin huci ya furzar ya ce, in nake yi haƙuri san ban yi tunanin shi bane wallahi, dan a yanda na gan shi bai yi kama da malamin makaranta ba, amma insha Allah ba zan sake korarsa ba idan ya zo. Dagowa Nazifa ta yi fuska shaɓe-shaɓe da hawaye ta kalli yayan nata ta ce, da gaske ya Dalhat? Kai ya jinjina mata cike da murna ta tashi ta wanke fuskar ta ta nufi gidansu Samira. Gidan babu kowa sai Samira zaune akan kujera tana wankin kaya. Gefe guda kuma wayar tana Fidda sautin waƙa. Sallama Nazifa ta yi kafin Samira ta kai ga amsa mata sallamar ta kuma cewa, Allah ya shirye ki, ke yanzu waƙa ce kike sauraro ko kunya ba kya ji kina matar malam guda? Shekeke Samira ta yi ta ɗago tana kallon ta tace, to sannu ustaziya, me na jin kunya daga sauraron waƙa? Sai ka ce wacce take sauraron abin da bai kamata ba. Waƙa dai sunanta waƙa malama, da ma bege kika saurara da yafi wannan shirman. Ruwan wankin ta watsa mata a fuska tace, wallahi ke ce shirme ba dai ni ba. Dariya Nazifa ta yi tace, kanki dai ake ji fa. Ta faɗa tana ɗaukar waya ta loda lambar Malam Nur amma a kashe. Cikin sanyin jiki ta labarta wa Samira dukkan abin da ya faru. Ta ce, to menene na damuwa kuma tunda yanzu ya Dalhat ɗin ya amince ya dinga zuwa? Samira, ba za ki gane ba ne. Ta yaya kamilin mutum kamar Malam Nur a jefe shi da mugayen kalamai? Ni wallahi inda a ce na san gidansu da na je na bashi haƙuri da kaina. Cike da mamaki Samira ke dubanta ta ce, haƙuri? Eh lallai yanzu na yarda da maganar ɗalibai da suke cewa kin fi son sa fiye da yanda shi yake son ki. Wannan rawar kai har ina ke saboda Allah yanzu sai ki je gidansu da gaske? Kai ta ɗaga mata alamun e. Baki Samira ta ja ta ce, to ADS ne gidansu, kuma duk ɗan arere ta sawun da kika ce ya kai ki gidan Ali ɗan Masani zai kai ki. Dafe ƙirji Nazifa ta ce, kina nufin ɗan Ali ɗan Masani ne? Tsaki Samira ta ce, sai ki yi kuma, ni ma jiya na ji Malam Jabir yana yi masa kirari. Jikin Nazifa ne yayi sanyi, dan duk yadda take zaton Malam Nura na da kuɗi bata zata jinin Alhaji Ali ba ne. Gaskiyar yaya Dalhat mana, yanzu me ma zai yi da yar talakawa wanda abincin da za su ci ma yana yi masa wahala wata rana. To shine me dan yana dan masu kuɗi ke kina yar talakawa? Ina ce dai akwai 'ya'yan masu kuɗin da yawa a makarantar, amma yana ce sai ke ko? Samira, ina jin tsoron kar danginsa su ki karɓa ta. Na san Malam Nur ba dan wani abu yake so na ba, idan ma akwai bai wuce ilimi ba, shi ma ɗan Allah ne ya bani. Samira ta ce, su kuma suka ba kansu kuɗi ko? Nazifa, ya kamata fa ki nutsu, ki gane da talaka da mai kuɗi duka Allah ne ya yi su, kuma shi kaɗai ya san manufar yin hakan. Dan Allah ya baka arziki ba yana nufin ya fi son ka da kowa ba ne. Idan kuma yayi ka talaka ba wai dan baya son ka ba ne, haka dai ya ga ya fi dacewa da rayuwarka. Wani lumfashi Nazifa ta sauke ta ce, na sani, amma abin da nake nufi shine ni ba class ɗinsa bace, ya fi ƙarfi na. Cikin jin haushi Samira ta ce, kawai ki ce dama ba kya son sa tun farko, amma zancen wani ba ajin ki ba ne bai ma taso ba. Kyawu ma na banza kin fishi, kuɗi kawai zai gwada miki. Su kuma ba komai ba ne face daudar duniya. Idan baka kashe su ba sai ka mutu ka bar su. Tabbas haka ne, Allah dai ya sa mu dace. Cewar Nazifa tana mai shiga gallery inda hotunan Malam Nur suke. Da Amin Samira ta amsa mata kafin ta miƙe ta fara shanya kayan nata. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a